Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Don Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Ya aka kin ce za mu yi magana?
Na faɗa maka ne saboda ban so Hajiya ta sani.
Ni kaɗai kike so in ji kenan?
Na ji kishin kishin yarinyar da kake bani zuciyarka akan ta ba kowa bace face yar mai gadin gidan nan.
To fa.
Haka ne.
Shi mai gadi ba mutum ba ne?
Ka bani amsa ta.
Amsar kenan, shi mai gadi ba mutum ba ne?
Lalle kam.
Assalamu alaikum. Sannu. Ina wuni? Na gajiya. Da Allah Malam Adamu muke nema.
Subhanallah. Allah Adamu Allah ya masa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?
Jiya aka yi a sadakar uku. Sai haƙuri fa, domin Allah baya barin wani.
Haka ne. Allah baya barin wandan wani ya ji daɗi.
Amira, Allah ya sanya.
Amin ya Allah baba.
Allah ya saka mishi.
Amin baba.
Bayan arziki ma sai a ta kwalliya. Saura kuma in aka tashi bursunawa a yayyaɓa ta, matan yanzu sai su shafa hoda ta maida su wani iri, kiga kamar za su tashi.
Baba, zan je nan gidan su Sadiya, zan je in dawo.
To dan Allah ka ki daɗe. Kin ji ko? Kin ga lokacin sallah ya kusa. Kan fa ki daɗe.
To baba.
Kin ga an kusa kiran sallah. Ta yawo gidan ƙawaye saboda Allah, saboda Allah. To yaya ke kuma kin fito kin haɗa rai lafiya?
Bismillahirrahmanirrahim.
An kawo abin arziki, maimakon ki fito ki ta yaran yarinyar nan murna, kuma sai ki zo kina wannan abu.
Malam, kaga wannan kayan kwalliya? Ba fa Amira aka kawowa ba, Hamida aka kawowa.
Ban fahimce ki ba.
Hamida aka kawowa, amma tana shigowa ta gan shi a gaban mu te rakab ta kwashe kayan nan.
To ita Hamida me ta ce?
Ni da nake ƙoƙarin ma in fahimtar da Amira cewa ba kayanta ba ne, na Hamida ne, ta hana ni, Hamida ta hana ni. Haka ta kwashe kayan nan ta ɗauko wani ɗan mitsitsin abu baka gani ba malam, wai ta ba Hamida, wai gashi ganin ido.
Baiwar Allah. Kin ga yarinyar nan? Ni ta biyo a haƙuri ga tawalu.
Malam, dan Allah a bar wannan zancen dan raina a ɓace yake. Wani irin ta yi ka ko dai ta yiwo ne? Kai da kake shigowa gida da faɗa. A shi sa halinmu ya zo ɗaya da yarinyar, yarinyar akwai natsuwa ga haƙuri. Hai, Hamida, Allah ya miki albarka yan nan.
Eh, shi dai ai laifi bai da Ubangiji. Ni duka ‘'ya'yana ne, halina suka yi.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi.
Assalamu alaikum. Bismillah ya Allah. Sannu mai gida. Mai gida, ina ta sallama.
Atine? Ashe kin fito?
Na fito. Mai gida, shekaru da yawa ya shuɗe. Ya kamata wannan lamarin mu bar wa Allah, ko Allah zai kawo ƙarshen lamarin nan.
Atine kenan. Sanin kanki ne. Yau tsawon shekara 20 da ɓacewar Zainab da ita. Ban taɓa gajiya wajen addu'a ba. Ban taɓa gajiya wajen sanarwa da Ubangiji ba.
Na sani mai gida kana ƙoƙari. Amma duk lokacin da ya sallah ina roƙon Allah, Allah ya bayyana mana su.
Na gode da wannan ƙoƙarin naki.
Allah saka da alheri.
Mai gida, ai ba sai ka gode mun ba, ai wannan yi wa kai ne ai.
Haka ne.
Ko police station ɗin nan zaka ƙara komawa?
A tune kenan. Duk wani police station da kika sani ko kuma wata ma'aikata ta tsaro, ba inda ban je na nuna hoton Zainabu ba. Ba su ganta ba, ba su da labarinta, ba su da masaniyar komai. To wannan ne yake ɗaga min hankali. Shin Zainabu tana raye? Ko Allah ya ɗauke ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gida, ka yi haƙuri, wannan abubuwan bar mu Allah lamarin nan kawai. Mu ci gaba da addu'a. Allah ya bayyana ta. Kwantar da hankalinka, mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, na gode maka. Allah, ka share min hawayena. Allah, ka bayyana min yarinyar nan. Allah, ka sa aljanna mahuta. Allah sarki Zainabu.
Mai gida, ka daina kukan nan don Allah, ka share hawayenka. Ka bar mu Allah komai don Allah, mai gida. In Allah yadda za ta bayyana, ba ta mutu ba. Insha Allah. Inna lillahi wa
Ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba mai kafi so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai haƙuri, anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yi haƙuri.
Wai yaushe wannan matsalar za ta warware ni?
Insha Allahu, anti. In Allah ya yarda, matsalar nan komai zai warware. Komai zai warware in Allah ya yarda. Babu abin da ba zai warware ba insha Allahu.
Kaina ya kulle, Salma. Tunanina ya ƙare. Na rasa abin da yake damuna. A lokacin da muka ga mutumin nan, na yi tunanin matsalar mu ta zo ƙarshe.
Sai kuma gashi ya rasu ba?
Yanzu kuma ban san me za mu yi ba.
Ina ganin bayan kwana 2 ya kamata mu ƙara komawa gidan mutumin nan. Wataƙila ya ba da wani saƙo a ajiye.
Salma, yanzu mutumin da yake kan gargaran mutuwa, Salma, ya rasa saƙon da zai bayar sai saƙon takarda. Wannan abun ba mai yiwuwa ba ne.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce.
Oya Lana.
Kin dai ji abin da ya faru ko?
Ƙawata kenan. Abin dariya ma ya baki?
To ai ma fa ina da wanda nake so.
Wa kenan?
Suraju.
Kina nufin Suraju ɗan gidan Nuhu mai katako ko ɗan gidan Alhaji Kabiru?
Ban gane ɗan gidan Ili mai katako ba, me kike nufi?
Ai baki faɗi sunan daidai bane. Domin Siraju kika ce, shi kuma wancan Suraj ake ce masa, ɗan gidan Alhaji Kabiru.
Kin ji zance ƙawata, yanzu kika yi magana.
Ai na ga kina shirin zunguro sama da bango.
Ƙwarai kuwa, Suraj nake nufi, shi Suraj ɗin dai shi nake nufi, shi ne wanda nake so.
Ai kin san kowace ƙwarya akwai abokin burminta.
A taƙaice kina so ki ce min Siraju ɗan gidan Ili mai katako kike nufi, ba Siraju ɗan gidan Alhaji Kabiru ba.
Wani lokacin kina da fahimta, ƙawata.
Ko dai auka gidan da zaki. Allah shiga ta. Amin wa alaikum salam. Barka dai. An lafiya? Lafiya kalau. Malam. Eh, malam muke sallama da shi.
Malam, to ai ina ga bayana.
Ba sai mu dan jira shi ba in zai dawo da wuri?
A'a, malam ina ganin yanzu haka ya kusa Agadas.
Agadas?
Kwarai da gaske.
To yaushe zai dawo?
A'a, gaskiya ba lokacin dawo shi, saboda daga nan ma ya ce Maroko zai wuce.
Maroko?
Kwarai da gaske.
Amma to sai yaushe zai dawo?
Eh, gaskiya dai ba ranar dawo shi, saboda na ji ya ce zai fara safarar kaya ne, kuma ya gaya min cewa wasu 'yan kuɗaɗe ya samu.
Safara. Wai ba shine malam ba, malami ne fa, ni fa larura ka wato aiki fa ya fara mun bai gama ba.
Da zai fi dai da ko kiran wayarsa sai ka yi.
A to wace waya? Na san wayar ta ƙasar waje ne ne? Wane ne zai abun nan zai ci gaba mun da wannan aikin ne?
Wanne irin aiki kenan?
Ni aiki ne rashin lafiya ne gare ni.
A to wannan ban san da wannan bayanin naku ba.
Yanzu ya za a yi?
Ai babu yanda za a yi malam, sai dai kawai in ce muku ku nemi lambar sa saboda ban san lokacin da kuka fara ba.
Ka ji fa.
Wannan sai an jima ku.
Kaga. Kai kai a to ni to idan wanke ne aka fa ba sai in bi shi ba shi, to idan dan shi ne fa.
Batun da ka faɗa min kwanaki akwai ƙamshin gaskiya a ciki.
Gaskiya ne, kin samu wani information ne?
Ya, na yi magana da Suraj.
Me ce miki?
Ban tabbatar ba, amma dai ya ce min wai ko mai gadi ma mutum ne.
Gaskiya ne. Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yawo, kuma babu rami me zai kawo rami?
Duk da haka ina so in tabbatar.
Eh haka ne, ki kwantar da hankalinki. In dai na samu wani update ɗin zan zo in sanar da ki.
Ai kai nawa ne.
Musamman ma idan akwai kuɗi.
Wai yaushe ka zama mayan kuɗi haka?
Ah, to ba da abinci ba gwanda mutum ya zama mayan kuɗi ba akan ya zama mayan shisha ko wani abu dai can.
Haka ne, amma wai kai wace ce budurwarka?
Budurwar tawa wata ishila ce kuma a can tsallake take gaskiya.
Wai ku me yasa kuke son irin matan nan na ghetto area haka?
Wallahi saboda su 'yan geton suna da wani abu ne da mu gaskiya ba mu da shi.
Ai ina gaya miki karatun nan yau na malamin nan ya shiga sosai wallahi. Kin san ta iya karatu sosai.
Ni kuma bana gane karatunta.
Ko?
Sannan ku Amira.
Hamida wai ni ba na so ki daina shiga harkata ba ne. Hamida ki daina shiga harkata, ni ba na so, ba na so wallahi. Haba.
Amira, menene abin faɗa? Daga zuwa na same ki na ce sannun ku kuma shikenan sai ya zama na faɗa?
Eh ni dai ba na so, ba na so. Ke kalla.
Amira, me ke damun ki? Yar uwarki ce fa ta ce sannun ku. Menene laifinta?
Haba, biki san kin bibin wannan yarinyar, biki san kin bibinta da munafincinta ba ne. Wallahi.
Kin ga dakata, ba wani zancen kilibibi Amira. Ke dai kawai ba kya gane. Kin san da cewa duk wanda ya haɗa kishi da wannan baiwar Allah yana ruwa? Kin san da haka? Kin san dalili? Ki duba ki gani daga farkonta har ƙarshen ta ba abin da bata haɗa ba. Tana da kyau, ga tsayi, ga ilimi, ga ta tana son mutane, ga ta da addini, ga ta wayayya. In fact, she's perfect.
To ai ni na rantse miki da Allah zan ma iya baki kyautanta. In ma kyautanta ne zan iya ba da, ana kyautan mutum ko wallahi zan baki kyautan Hamida dan ni ta gundure ni.
She's welcome. Ki bani ita ina so wallahi sai in kai ta gidan mu kin ga mun karu.
Baki san tsugudidin yarinyar nan da munafinci da kilbibinta ba ne ba, shi yasa kike cewa haka, ban ga laifin ki ba.
Ni kan abun mamaki. Na sha jin ana cewa tagwaye idan suka fito komai nasu ɗaya yake zuwa, hatta da she in aka tashi musu nasu cikin sauƙi yake tashi. Amma ban san me yasa ba naku, na rasa me ke faruwa.
Maybe saboda bambancin halayya ko kuma wani abun ne daban. Ni ban sani ba.
Ko kuma daga gare ki ba?
A'a, right. Wai sai yanzu kenan.
Sadiq, ya aka yi ne abubuwa?
Lafiya kalau wallahi, in kaga wata kaga zara. Yau ban ganka da mutumin ka Mahmud ba.
Mahmud ba? Ai matsala ta da Mahmud abu ɗaya ne. Ka san ya zama mayan kuɗi fa. Sannan akwai wasu abubuwa da yake min wadda bana jin daɗi. Duk lokacin da muka yi maganar Hamida tare da shi, to sai in ji ta a gurin Laila. Shi ne abin yake ban mamaki, shi yasa kaga dole zan ɗan fara baya-baya da shi kaɗan.
Ai dole Mahmud ya soka da Laila, dalili kuwa ƴar uwarsa ne.
To dan ƴar uwarsa ce ni mai ai tsakanina da shi daban, tsakaninsa da ita daban. Ai bai kamata mu yi magana da shi ya ringa ɗauka yana kai mata ba, kaga ai ba daɗi. Ko banza idan ta je ta gaya wa hajiyanmu Wani abu, kaga ran hajiyar mu zai ɓaci. Ni kuma a duniya ba na son ɓacin ran hajiya ko kaɗan.
Ok, to ba damuwa, mu ƙarasa kawai.
Shikenan, ba matsala.
Yawwa. Kai ya kamata in masanni da zuwa ai.
Ai ni fa da na ga kin yi kusan sakan 30 baki fito ba. Ji ne ma kawai wa in shiga cikin gidan in fito da ki. Tunani ɗaya hana ni shiga. Kada baba ta ce na yi rashin kunya.
Akwai labari da ɗumi-ɗuminsa.
To ba ni in sha.
Abokinka ashe Hamida yake so ba Amira ba.
Hamida kuma?
Ƙwarai kuwa, saboda Amira ta tabbatar mini da haka.
Amira kenan. Ko kin san cewa na san cewa duk abin da Siraj yake kaiwa gidanku ba saboda ke yake kaiwa ba?
Wani munafikin ya gaya miki haka? Na san wannan munafincin ba zai wuce na Hamida ba.
Ko ɗaya, kar ki ɗauki alhakin Hamida, domin kuwa ba ita ta gaya min ba. Murja, kamar yadda na gaya miki da farko, a bakinta na sake ji.
To ita Murjan ta aka yi ta san haka, ko gidansu ɗaya da Suraj ne?
Saurayinta Mahmud shi ya faɗa mata.
Lallai yau ba mai raba ni da Murja sai Allah, sai na je gidansu na ci mata mutunci. Yanzu abin da Murja za ta yi min kenan, haka za ta yi min?
Wace Murjan? Murjan da ta yi ƙaura ita da mahaifiyarta?
Ƙaura.
Ƙwarai kuwa, kin san wani uban daba da ake kira Rabe?
Ƙwarai kuwa, na san Raba, farin sani ma.
To ai saboda shi suka yi ƙaura suka bar garin.
Ai ko yanzu zan je in samu Hamida, sai na yi wa Hamida rashin mutunci, wallahi tallahi ba zan ƙyale ta ba.
Hitler.
Kashi.
Ka san gayan nan da ka ba wayan nan gara ne, zai iya zuwa ya sayar da ita 2000 ma ko 3000, ya je ya cinye kuɗin.
To ai kuɗin da ya ce zai sayar da wannan wayar, wallahi kashi sai na faffasa mata tumbinsa saboda ya san waye ni.
Hitler, ga wata yarinya nan fa ta to da babban waya a hannunta.
A haba.
Allah Hitler.
Daɗi na da kai akwai hange-hange, akwai gane-gane. Shege kashi. Mu zuba.
Mu je oga.
Ke, ina yake je?
Daga inda ka aike ni.
Kamar uba, to ba ni wayarki.
Ba zan bayar ba.
Na ce ki ban wayarki.
Na ce ba zan bayar ba.
Billahi zan faffasa miki tumbinki da wannan.
Ai ko wallahi da daga kaina ka daina fasa tumbin wata har abada a rayuwanka wallahi.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Kai.
Ke kin san wannan wane ne kuke faɗa ma wannan maganar?
Wacce ai kamar kanwar Rabi. Wallahi zuru ba ta ci zuru ba. Bari ka gani. Ai, me yake faruwa ne a nan?
Ya aka yi ne kai kuma fa?
Wannan ɗin da kuke nema ku yi mata rashin mutunci, kun san wace ce ita?
Wace ce?
To kanwar Ogara bace. Da haka da daga nan.
Kashi. Waye Rabe?
Kai wani uban daba ne a garin nan, kowa tsoron sa yake ji ya tila.
Kaga, dalla isa. Kai na yi makin ɗin fuskar ka, ido na idanka.
Allah kuma dai waye kan ka gani.
Kananin Allah.
Ai mana yawa wannan. Mun tafi kawai yake.
Ina matar gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama ba?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mutum.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata. Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Saba kawo muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitar muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya.
Mijin
Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin ƙawata, mijin ƙawa.
Hamida, wai me kike nufi da ni ne? Me kike nufi da ni? Duk hanyoyin farin ciki na kin bikin kulle mun?
Mira, me kuma yake faruwa?
Mama, karatu na, Surat ɗin ma ba za ki ban min shi ba?
Amma me yasa wai ke baki da hankali, baki da tunani, baki san me kike yi ba? Ki fara zuwa ki je ki gyara alaƙa ki da Murja kafin ki dawo min nan.
Amma fa kin bani mamaki.
Ba ruwanki ne, ki ƙara shiga harkata.
Idan kuma ba haka ba fa.
Kin ga Amina, ki rabu da ita, ki zauna mi karatu, wannan takun sakan tsakanina da ita ne. Ki banni ni da ita, zauna.
Ban ji daɗi ba wallahi. Sam sam ban ji daɗi ba. A ce ku je cikin makaranta ku zub da rashin mutunci kuna yan uwan juna. Ban ji daɗi ba wallahi.
Kai haƙuri baba, insha Allah haka ba ta sake faruwa.
Baba, ai laifinta ne.
Ba buƙata ta in san laifin waye ba a cikin ku. Kawai abin da nake so ku sani, kun zubar min da mutunci. A gidan nan muna iya ƙoƙarin mu ganin kun haɗa kai wajen tarbiyyar ku. Tun ina raye kenan. Idan na mutu ina zumuncin naku? Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Kai haƙuri, insha Allah ba zan.
To in ƙara ji. Duk da irin wannan abin ya faru, ku bar ganin bana dukan ku, rannan zan rufe ido in sa tsabga. Za ku gane wane ne. Ku tashi ku ba mutane wuri.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Ki rabu da ita, kin ga yanzu komai ya riga da ya wuce tsakanina da ita, kawai ki ƙyale ta. Amira, lafiya na ganki a zaune ke kaɗai, wani kike jira ne?
To ina ruwanki in wani nake jira? Ina ruwanki? Ni ba na son kini bibi da munafurci. Ina ruwanki da wanda nake jira?
To wai me fa kawai daga tambaye ki kuma shikenan kuma sai ki fara min masifa? Tambaya ce fa, ba wani abu ba.
A'a. Allah ya kyau.
Ƙawata, kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau wallahi. Kin ji ni shiru kwana biyu.
Wallahi kamar kin sani ina ta kiran wayanki bayan shiga. Allah sa dai lafiya.
Wallahi jiya ne nake gaya miki an aike ni kasuwa.
Sai na zo ina wucewa daidai kiosk ɗin Maman Ebo Kano. Na ga wasu gayu suna tsaye a gindin bishiya kawai suka tare ni da makamai. Wai ko waya ko rayuwa na. Ni kuma sai na miƙa musu wayan sai na tafi.
Wallahi ni ma haka jiya suka tare ni. I think wayanda suka tare ni ma su suka tare ki, saboda ni ma a daidai wurin ne. Wallahi suka ce in ba su, sai Allah ya kawo Gariyo sai taimake ni.
Me zai hana, tunda kina da namban Garus ɗin abokin ya kira shi mu sai ya zo sai mu ɗan mishi kwatancen su ko zai san da su.
Eh gaskiya bari in kira shi.
Yawwa, to shikenan, Allah ya sa mu dace.
Hello Yasmin.
Hello Gariyo.
Ina jinki.
Eh, ya kake, a gajiya? Wallahi jiya ina daidai wurin da ka taimake ni nan, a wurin wata ƙawata ita ma ta zo aka ƙwace mata wayanta. Ina ga kafin a yi min ita kuma aka yi mata.
A to ai a gabana abin ya faru.
Wallahi eh, yanzu haka muna gida, na ga kaman ka ɗan san su, ko akwai wata hanya da zaka iya taimaka mana. Eh, muna gida tare da ita ma muna gida.
Ba matsala, bari ga nan zuwa, ba matsala.
To shikenan, sai ka zo.
Zai zo ko?
Eh, ya ce yana nan zuwa.
To ba damuwa, Allah ya sa da mu dace, sai mu jira shi kawai. Sun bi sun lalace ni yanzu.
Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗaurin mata ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai
Ni ne. Lafiya gajiya? Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ai ina ta ganin saƙo. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Saƙo kuma?
Saƙo? To ka zo gurin baban namu ne?
Ba gun baba na zo ba.
Ok, guri na ka zo?
Na zo gun Hamida.
Hamida kuma?
Mai gida, ya na ganka ka fito da sassafe, na za ka je jiya baka yi bacci ba kuma.
Yanzu Maimuna, duk shelar da aka dinga yi ana shiga lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, baki ji ba?
Me yake faruwa to?
Baki ji cewa akwai waɗanda aka tsinta baƙi suna gidan mai gari ba?
Mai gida, ai ka tsaya ne ko karyawa kai ka gajiya fa da daddare ko bacci baka yi ba mai gida. Haba mai gida.
Kar ki damu. Zan je in duba ne ko Allah zai sa mu dace.
To shikenan mai gida, Ubangiji Allah ya tsare. Allah ya kare man kai. Allah ya sa ita ce. Allah ya sa ita ce. Kai, Ubangiji Allah ka bayyana mana ita. Allah ya sa tana daga cikin su ya Allah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka tausaya mana kai duniya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari in sauke ruwan tun ma kawai. Kai, inna
Zuciya da dangin jikin da kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanta nasara to ba zai yi kuka ba.
To ya aka yi? Na ga kin yi shiru.
Shiru na shine alkhairi saboda ba za ka taɓa jin daɗin abin da zan faɗa maka ba.
Ha? To amma ina tunanin komai kika gaya min ai zan fahimce ki.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so ba.
Amira kuma? I don't have feeling for her, bana ƙaunarta ko kaɗan.
To ka koya.
Ta yaya zan koyi san abin da bana ƙauna?
Ni ba zan taɓa son abin da Amira take so ba. Kuma ballantana ma namiji. Da a ce wani abu ne daban zan yi ƙoƙari. Amma gaskiya.
Amira kenan wato a taƙaice dai roƙona kike yi kenan.
Ni gaskiya ce na gaya maka kawai.
Wannan ba gaskiya ba ne. Hamida kenan.
Alhaji, ni fa ina da shawara.
Ta me fa?
Alhaji, ina ganin ya kamata mu je asibiti
Au.
To wai shikenan ke ma kin yadda da zantukan nan da mutane cikin gari suke yi cewa ina da matsalar ƙwaƙwalwa?
Alhaji, ba wai na yarda da maganar su ba ne. Amma ya kamata ka gane cewa Alhaji, duk wanda fa ruwa ya ciyo shin aka bashi takobi zai riƙe. Duba da fa halin da ake ciki Alhaji, abubuwan da yawa fa.
Amma dai ban da ciwon ƙwaƙwalwa, ban da ciwon hauka, ni wallahi ba hauka ce ba.
Baya nufin ka haukace Alhaji. Amma ƙwaƙwalwa fa tana da matsaloli da yawa wanda bai da alaka da hauka. Amma idan an je asibiti an bincika za a gane ko me sai a yi maganin abin. Dan Allah ka bari a kai ka asibiti a duba ka.
Kinga, duk abin da za ku faɗa ku faɗa a kaina, amma ni dai na san ba ni da matsala ta ƙwaƙwalwa. Ke ciwon ƙwaƙwalwa fa hauka kenan fa.
Bacci kake ji ko Alhaji? Ka gani ko? Dan Allah ka bari a je asibiti. Dibiyan da idon ka yayi fa.
Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa.
Kawo, ina kwana?
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya. Ya ayyuka?
Ya gina?
Lafiya kalau kawo.
Ina zuwa haka?
Zan je gidan Mallam Lado ne.
Okay.
Wallahi zan je gidan Mallam Lado ne. Na aka je ne kawo?
Har tambaya take ina zan je? Kai fa ka zo ka same ni ka gaya min cewar an yi baƙi a gidan mai gari, suna gidan mai gari? Sannan kuma an shiga ana ta shela lungu-lungu, kwararo-kwararo. Shine zan je in duba ko Allah zai sa a gai Zainabu.
To kawo, mu je ka mana.
To shikenan. Allah ya albarka. Yawwa.
Ka yi shiru baka ce komai ba.
Ina tunanin yadda zan faɗi magana ne da kuma yadda zaki ɗauke ta.
Ina jin ka, ka faɗa min.
A gaskiya wato mutumin ne Siraju lalle ya fara soyayya, kuma ba da kowa ba ne, da 'yar mai gadin gidansu ne, sunanta Hamida.
Ka tabbatar?
Na tabbata.
Amma tana da kyau.
Eh, gaskiya ba laifi, tana da ɗan kyau.
Daga yau za ta dawo bata da kyau.
Eh? Me zaki mata?
Zan ƙona fuskarta da acid. Ko ba Hamida ba.
Sai wani faman wani laɓa-laɓa kake. To mai gida Rabon ma baya gari. Kuma ka san cewar ko da yana nan in ya dawo ni ne wanda zan ma backup na ce ka je station kuma ni na je na karɓo ka.
Allah nawa.
Ya kake wannan maganar?
Amma gaskiya na ji daɗin abin da ka mun. Shi yasa gaba ɗaya na shiga wani irin yanayi na kasa fuskantar ma hanya nake saboda na tsoron mai gida Rabi.
Hai. Ya. Ya haka yi? Ai dama na gaya ma gayi. In dai kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu.
To ko za ka iya bani hanya na wuce?
Za ka iya wucewa amma sai kana da zarra.
Wai me ke faruwa ne?
Wannan gayan ni ka san ba na haɗa hanya da in dai mutum Musa ne ba mu haɗa hanya da shi. Wancan satin na gamu da su wai za su yi wa ƙanwar Raba ƙwaci.
Hei, ƙarya ne wallahi. Wallahi da na gudu gwara na faɗi, ko da na faɗi na fi yaro suna wallahi.
Zarrar ka taimun, ka san me matsalar ka? Mugun Musa ne kai, inda za ka aji wannan musancin a gefe da ka zo mun jo ni.
To ai bari ka je na gaya ma, tun da kana da muka haɗu da kai na ajiye wannan a gefe. Yanzu kawai zallar zara ce kawai.
Tun da haka ne ka daina Musa. To za mu ɗauke ka mu kai ka wajen mai gida Rabi domin na ga kuna da jarumta, tawagar ku za ta yi mana amfani.
A Siraj, fi sabilillah duk guraren nan masu kyau ka rasa inda za a kawo mu zauna wai sai nan gurin.
Sadiq, ina cikin damuwa ne sosai. Tunanina yana bani cewa ba inda za mu je mu zauna mu samu nutsuwa domin ka bani shawarar da ya kamata irin wannan gurin. Ka sani cewa ina son Hamida sosai fiye da yadda ba ka tsammani. Amma duk lokacin da zan mata maganar soyayya na, ba za ta ringa haɗa soyayya da Amira 'yar uwarta ba. Shine abin da yake bani mamaki.
Wai dama ka taɓa nuna cewa kana son ta ne?
Ban taɓa cewa ina son ta ba, kuma hasali ma ba irin macen da nake so ba ce.
To yanzu yanda za a yi, zan tura abokina Salim. Ka gane? Idan na tura Salim gurin yarinyar nan daidai lokacin da suke hira, to kai kuma za ka faɗo. Idan ka faɗo kuka zo kuka gaisa, to kaga an riga da an ɗaure ta kenan.
Kuma fa gaskiya ne wannan maganar taka. Kaga soyayyar aboki da aboki ba zai yi ta haɗa abokanai guda biyu ba. Kaga an ɗaure ta da jijiyar jikinta kenan. Kai, amma fa mutumi na gaskiya kana da kai, kana da kwanya, shi isa nake son yin shawara da kai.
Ba damu, hakan za a yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ni na ban taɓa jin farin ciki a rayuwata ba ma ni irin yau.
Insha Allah za a Komai insha Allah.
Kai. Gaskiya kana da kwanya.
Kun ji abubuwan da suke faruwa.
To ai oga, ni na ji daɗi da zuwa da wannan maganar da kai. Dan daman na san dabar Oga Rabe duk garin nan tsoronta ake ji. Yanzu kawai ni daman zaman dajin nan ya ishe ni oga. Kawai gwanda mu koma dabar Oga Rabe mu haɗe mu koma cikin gari da zama kawai. Ni yanzu na yi mu baya sai abin da kace kawai oga. Sa'a dai.
Na gode kashi.
Ƙarya ne. Tunda kuke kawo abin ku ban taɓa cewa a'a ba, amma wannan karan na ce ƙarya ne. Me aka yi aka yi Rabe? Dan ku kun ba da kai bori ya hau, to ni ƙarya ne, ba zan ba kuma ba zan mu baya ba. Allah ka san ni da in gudu gwanda in faɗi, ko da na faɗi na fi yaro suna, a daka a raya ta hana yaro suna, a kai a kawo sai dai zirga, nisan kiwo sai tunku, gudu sai kare sai doki sai ɗan da ba shi da tabbas, wa ka je wa ka zo, wa yake gaya wa arne gayya, da wuya ina da wuya a mai kwangila hiran mafarauta, da wuya ina da wuya a murga mai yan mata, da wuya a jeji mai yatsu, da wuya ina da wuya a bakin saura, in wani ya sani wani bai sani ba, maso jini ibini da koko, ni ba wata buwa, na bare kaina ni kaɗai.
Haka ce?
Haka na ce.
Haka ce?
Haka na ce.
To shikenan ka je. Ni kuma na gaya ma sai kaga abin da zai biyo ba wallahi.
Ba abin da zai biyo ba, za a ga tsakanin ni da ku waye da nasara, ni din ne ko ku. Gayya ba ta yaƙi, zugar banza ce.
Kai waya kake faɗa oga ka ne?
Ni yanzu na riga na ware kaina, zan ci gashin kaina ni kaɗai.
Oga ya tuna ka daina yi wa wannan magana, kawai ka zo mu ci. Za ta haɗa.
Amira kenan. Na ɗauka ba za ki sake yi min magana ba.
Ke ma ban da abinki. Ke ma kin san cewa ke ne yake kaina, ai dole sai ke ɗin dai.
Lafiya kuwa Amira? Na ga mood ɗinki ya canza.
Ba dan ke ba ya zan yi da ƙalubalen da nake fuskanta.
Me yasa kika ce haka?
Na gano cewa abin da kika ce min Murja ta gaya miki gaskiya ne.
Ya tabbatar miki da cewa Hamida yake so.
Ya zo gidanmu, na yi tunanin guri na ya zo, wai ashe gurin Hamida ya zo.
To ke yanzu wani mataki kika ɗauka?
Ai ni na rasa ma wani mataki zan ɗauka, gaba ɗaya kaina ya kulle, kaina ma ciwo yake wallahi.
Sai ki yi haƙuri. Sai ki yi haƙuri kawai ki bar mata tunda ƴar uwarki ce. Tunda dama kin ga ita yake so kuma na gaya miki.
Kawai kutumo. Mutumin yarinyar nan ba tana da mugun kyau. Kan bar
Haba oga, ai bata kai Amiran ka ba oga.
Wa?
Wadda ka sa muka ɗauko wata ka karta mata wani.
Wace ce, wace ce? Oh! Wannan jakar? Get out da Allah. Tuni na fita daga sabuwa. Ana ma maganar kyawa, wannan kyakkyawa ce yarinyar da take wari.
Girman ka ne oga.
Wari take da kai dan ba kai baka sanya ake ji ba ne, shi yasa kake wani ai sabon gu ake ma magana kullum, ka gane? Kawai mutumi na fa amma. Kawai ga wata yarinya nan, bari mu tambaye ta, ina jin ta san. Bari mu tambaye ta, za ta san ta. Da Allah tambaya nake ke.
Ya aka yi?
Ke ba kya tsoron yin mutane irin mu ne?
Ni ba na tsoron ku tunda ban muku laifin komai ba.
Allah. Kin san wannan?
To ina so in san me saboda in san ansan da zan ba ku.
Muna neman ta ne za mu watsa mata acid a fuska.
Acid?
In kuma kika gaya wa wani, wallahi na ci uwarki.
To yayi, dan Allah ka yi haƙuri, yanzu nan za ku ganta ta fito a titi ita kaɗai kamar mayya. Amma dan Allah ka kuci ne na faɗa muku.
Ki ce yar hannu ce keke ma. Wuce ki ware.
Ni jiran tun za ta ƙara su. Amma fa mutumi na, yarinyar nan kyakkyawa ce.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin fa yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne?
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Na shiga uku.
To, ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani, akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Don Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki? Ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari su zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni? Wai me na yi ne, na ga mutane na guduna.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce